Ba ni da inda zan ajiye ki a gidan nan saboda ni ma fama nake da kaina Adama.
Haba Kyauta. Yanzu ɗakunan nan da suke cikin gidan nan ba za ki taimaka min da guda ɗaya ba? In zauna kafin mu ga abin da Allah zai a daidaita tsakanina da Kamaye?
Ni rufa mun asiri. In kika ganni a lahira to kai ne aka yi. Haka kawai in ɗauki ɗaki ɗayan baki ki share ki zauna ki janyo min janganguwa. Ai gwanda ki koma gidan sabuwar ki zauna ya fi min rufin asiri, ke ma ya fi miki rufin asiri gaskiya.
To shi kenan. Tunda ba za ki taimake ni ba.
Yo ai wa yake magana tausayi yanzu? Ai yanzu wannan lokaci ba magana tausayi, harka ce ta kuɗi. Idan kina da kuɗi ki kawo, yanzu zan ba zama cikin garin daɗin kowa, duk inda ɗaki ki zan je kawo miki shi.
Ina na gansu Kyauta? In dai ba rawa zan yi yanzu kuɗin nan su zo ba, ina na gansu?
Yo da zaki ce baki da kuɗi, ai ku ba za ki ga ɗaki ba wallahi.
Shi kenan tunda ba za ki taimake ni ba.
Adama.
Na'am.
Na yadda, na amince zan baki ɗaki ɗaya ki share ki shiga ki zauna. Amma fa da akwai sharɗi guda biyu. Na farko shine kina samun kuɗi ki biya ni kuɗaɗe na, kuɗin hayata za ki bani. Na biyu kuma shine sai dai fa ki ciyar da cikinki da kanki, dan ni ba zan ciyar da ke ba gaskiya, iya abin da zan iya miki kenan na taimako.
To, na yadda na amince. Na gode, Allah saka da alheri. Ba ni tsintsiya.
To ai ni na gaya maka, almajirai nawa ne da ni wanda kullun nan suke zuwa suke min aiki, kuma ina biyan su ina ba su abinci, sannan to me laifi na a ciki?
Ke yarinya, za ki fito mana da ɗan talle ko sai na san saba miki kamanni? Kina ga yadda ake yawo da ni kamar lilo ake jijjiga ni.
Maganan ɗauri da kake halinka ne ya ja maka, sannan kuma da zaka gaya min haka ka bani ajiyan yaro ne? Eh, me ya zafi ya zaka wani ka zo ka tsaya min gurin sana'a na kana gaya min maganar banza, ka bani ajiyan yaro ne?
Ke a hirɗinki, billahi lazi a hirɗinki, kar ki kuskure ki min rashin kunya. Ba wanda bai san malam na ta'ala mai 69 ba, ki nutsu.
Baiwar Allah.
Na'am.
Ki duba girman Allah. Wannan yaro shine ya gaya mana cewa ɗan talla iya rumfan nan taki. Wannan zance haka yake koko yaron nan ƙarya yi tashi ikela mana?
A ina ka gan shi?
Na ga lokacin da ya zo ya shiga shagon nan. An nake mai magana ya iya shige.
Ya ka ji fa?
Yaro ba ya ƙarya.
Ai ba zai maka ƙarya ba.
Wannan ke munafuka ce. Da aure ne da ke wallahi mijinki sai ya miki shika 10. Allah ya miki gardama da taurin kai da rashin sanin darajar mutane.
Idan ma saki 100 zai min ina ruwanka, halinka ne, ha ina ruwanka, halinka ne ya ja maka, shi yasa na zage a gabanka nake maka rashin kunya.
Ke Ke ni kike gaya wa haka?
Wannan gaskiya kika faɗa. Kai da munafiki ne kai.
Kai ni fa an taɓa ɓata mun ne fa sai da aka kwana 40 ba cikin sallah.
Dan talle. Kai Allah da iko iki. Allah gwani hikima. Kai muna ta cikiyar ka kuma shikenan ka zo ga Allah ya maka albarka yaro. Kaga fa yaro kin ga faɗan nawa fa. Wannan fa shine dan tallan.
To sauni mana.
Dan talle kenan.
Nace ka sauni.
Dan talle kenan ibn dan liti shagon gabar. Ɗana ne wallahi bai war Allah.
Nace ka sauni mana.
Ya lafiyar ka kallau.
Ka sauni. Muna.
Kai dan dunkule masa hannu, dunkule mara.
wallahi Wani hannu ya kaje cokali. Waje kuma ne waje.
Da uban me za a dafa muku abincin rana?
Ka bar na mai magana da oganka mana, kai wallahi kai fiye sauro.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa sabon salo.
A shikenan an zo an kama sana an mayar man da gida kamar dandalin dambe ko?
Ba laifin kowa ba ne wallahi, laifin ki ne.
Duk abin da zan gaya maka ba za ka fahimce ni ba.
Amma fa ki sani, ko da na tafi zan dawo.
Kuma gaye duk abin da kake ji da shi idan kana gadara da rashin mutunci ne, wallahi tallahi sama nake da kai a rashin kunya gaye.
Na san na wuce komai a wajen Gimbiya, saboda ganina nake a matsayin dan uwanta, masoyinta, sannan danginta a cikin garin Daɗin.
Domin ko bayan Gimbiya akwai mata kala-kala a garin nan.